Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Idan ba gaskiya ba ne waɗannan badakala da yake faɗa cewar an yi, to gwamnati ta hukunta shi.
Muka ce za mu ƙirƙiri ministry ko agency wacce take kula da raya birane.
Siyasa ce wacce sai mun yi maganin 'yan awon igiya.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Kwanaki 42 gabanin fara gudanar da babban zaɓe, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gargaɗi gwamnatocin ƙasashen ƙetare kan batun tsoma baki ko ma dai katsalandan a harkokin zaɓukan wannan ƙasa. Shugaban na furta hakan ne lokacin da yake maraba da sabbin jakadun ƙasar Switzerland da Sweden da Jamhuriyar Ireland da ƙasar Thailand da kuma Senegal haɗi da ƙasar Sudan ta Kudu a fadarsa da ke Bila. Shugaba Buhari ya ce Najeriya tana aiki kafaɗa da kafaɗa da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS domin shawo kan matsalolin tsaro da bujiro da matakan tabbatar da zaɓe mai inganci ba tare da katsalandan ga kundin tsarin mulkin ƙasa ba. Tun a baya dai an sha jiyo shugaban na cewa zaɓen 2023 zai kasance wani babban misali ga demokaradiyya ta hanyar gudanar da shi ba tare da wata tangarɗa ba. Gabanin wannan lokaci dai a baya-bayan nan an gano yadda aka rinka samun sabata juyata tsakanin fadar shugaban ƙasa da kuma wakilin mutanen Kazaure Roni Gwiwa da 'yan kwashi, wato Honorable Muhammad Gudaji Kazaure, kan wasu kuɗaɗe da Kazauren ya yi zargin sun yi layar ɓata. Wannan batu dai ya ja hankalin da dama daga 'yan ƙasa, ciki kuwa har da ɗan takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Khalid Muhammad Shatima, wanda ya ce ko babu komai akwai abin duba game da wancan zargi da Gudaji Kazaure ya yi.
Kuɗi ne ake magana a kansu malala gashin tinkiya, ba tun yau ba ake maganan nan. Shugaban ƙasa ya kira shi ya bashi aiki, ya ce amana, amana, amana. Kaga kenan ya tabbatar zai iya sauke wannan amanan ne ya bashi wannan aikin. Amma ga wanda ka kira ka bawa aiki ya ce ya nemi ya ganka, ya kasa ganin ka. Duk wani fulogai da ake faɗa sun toshe duk wata hanya. To me suke tsoro su kansa? Ya kamata shugaban ƙasa ya tambayi kansa menene ake tsoro da ba a so ya zo ya zauna da shi da Gudaji wanda ya ba amanar shugabancin wancan kwamiti da za su wato jagoranci wannan aikin amanar da aka ba su. Ina so in kira gwamnatin tarayya cewa na ba ta awa 24 ko dai a ɗauki mataki akan waɗannan manyan zarge-zarge da Honorable Gudaji yake yi ga CBN ƙarƙashin Emefiele, ko kuma idan ba gaskiya ba ne waɗannan badakala da yake faɗa cewar an yi, to gwamnati ta hukunta shi. Idan ba haka ba, a cikin awa 24 za mu shigar da ƙara ga gwamnatin Najeriya, domin ba za mu yadda a lokacin da talakawa suke cikin masifa, talakawa suke rasa cin, suke rasa sha, suke rasa magani a asibiti, a ce ga wani mutum ɗaya ko waɗansu mutane tsiraru sun dabaibaye tattalin arzikin Najeriya, sun mai riƙon huhun goro, kuma ana kallo yayi maganar nan, yayi maganar nan. Na tabbata idan da zargin nan da yake yi babu ƙanshin gaskiya a ciki, da yanzu baya shakar iska.
Honorable Khalid Muhammad Shatima kenan, ɗan takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Kumbotso, yankin da muka jo wasu mabiya jam'iyyar APC na rubuta wata takarda ga hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, wadda a ciki suke bayyana kiranye ga wakilinsu a zauren majalisar ƙasa, Honorable Manir Babba Ɗan Agundi, kamar yadda za a ji ta bakin Abdullahi ɗan ɗafan shekara.
Kamar yadda waɗannan ƙungiyoyi da suka haɗa kansu na jagorance su muka tafi hukumar zaɓe jiya, muka tabbatar da cewar mun kai wannan takarda tamu ta kiranye na ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Kumbotso, ɗan majalisa ka amfana baka da amfani. Muna tabbatar da wannan ƙungiyoyi ƙarƙashin jagorancin baristan mu ya tabbatar mana a gaban mu mun danka wannan takarda ga shugaban hukumar zaɓe na ƙasa baki ɗaya. Kuma ina tabbatar da wannan ƙungiyoyi nan ba daɗewa ba za a taho da 'yan kwamiti za su shigo wannan ƙaramar hukuma, kuma za su tabbatar da abin da muka kai musu sun yi aiki a kansa. Ke muna so mai girma gwamna ya ci zaɓe, magana ake muna.
So Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe. Wannan ɗan majalisar tarayya da izo ka amfana baka da amfani, ake ta ƙirƙira aikin da ba a kammala ba, a ce an fara aiki a can gurin ba a fara ba, wancan ba a kammala ba, wannan ba a kammala ba. Al'ummar karamar hukumar Kumbotso gudun ka ai musu kitso da kwarkwata suka rubuto wannan takardu. A matsayina na jagoran ɗan gurguzu na karamar hukumar Kumbotso muka tafi hukuma.
Amma ga misali, to wa za ku maye gurbin sa ga misali, tunda shine wakilin ku?
Ai ina so in tabbatar maka al'ummar karamar hukumar Kumbotso matsawar ba a kawo musu canji akan wannan kujera ba, za su tatsar da ita.
Kenan antifati za ku yi jam'iyyar ta?
Magana ake ta ɗan karamar hukumar Kumbotso waye.
Sai da kuma Abdullahi ɗan dafin shekara na faɗin hakan ne daidai lokacin da Alfazazi unguwa uku ke kira ga al'ummar yankin Rimin Gado, Tofa da Dawakin Tofa da su tabbata sun mara baya ga jam'iyyar APC.
Rimin Gado, Tofa, Dawakin Tofa, Alhaji Musa Abdullahi Jili ya kawo ma Rimin Gado da yardar Allah. Injiniya Abu Abdullahi Ganduje, kana da manyan masoya a Rimin Gado, domin ga Alhaji Musa Abdullahi Rimin Gado ya fito da kuɗinsa, ya fito yana jawo ma al'ummar Rimin Gado baki ɗaya. Alhaji Musa Abdullahi Jili dan mutanen Rimin Gado ya ce Injiniya Abba Abdullahi Umar Ganduje je ka ka huta, ya bar ma Tofa da Dawakin Tofa, shi ya alƙawarin zai kawo ma Rimin Gado, domin in ka je Jili mazaɓarsa kaga yanda wannan bawan Allah yake. Alhaji Musa Abdullahi Jili Rimin Gado, billahi allazi la ilaha illa huwa, Abba jabbakala ka ji zaɓe a Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado.
Batu ake na cewa al'ummar wannan yankin suna cewa alɗan da ma ba su sani ba, kawai sai a kai musu shi a cewa ta ya zama shine ɗan takararsu. Duk al'ummar da ke wannan yankin da suka san matsalar yankin su ba su da amfani kenan.
Wannan ai shine rintan zance, ya za a ce jikan dagacin Dawakin Tofa a ce ba a san shi ba?
Duk aka haife shi ga
Duk irin abubuwan da mahaifansa da kakanninsa suka yi wa Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado, ba shi yasa yan yankin gaba ɗaya suka ce babu wanda za su yi, dole su yi wa mai girma da Abdullahi Umar Ganduje ya kana Abba Abdullahi Umar Ganduje. Injiniya, ka zo ka riƙe wannan bawan Allah, Allah ya Musa Abdullahi Rimin Gado.
Alfazazi unguwa uku kenan, kuma a wannan yanki shi ma dai Khalid Fara'a cewa yake ayyukan Sanata Barau Jibrin zai zamo wani babban jigo na kai jam'iyyar ta APC ga tudun mun tsira.
Al'umma Kano ta Arewa, ko kuke da wuƙa da namar da za ku yanke hukunci a wannan zaɓe mai zuwa, ya kamata a ce kun fito kun mara wa Sanata Barau Jibrin Maliya baya ya ƙara zama wakilin ku a Senate a wannan lokacin, ba dan komai ba saboda shine mutumin da ya san mutuncin ku, shine mutumin da ya san mutuncin iyayenku, domin shine mutumin da ya san cewa ya kamata ya taimaki ɗan Kano ta Arewa ta harkar lafiyarsa, ta harkar iliminsa, ta harkar zamantakewarsa, ta harkar yau da gobensa, ta harkar bunƙasa ayyukan nomansa, ta harkar tallafa musu da taimaka musu wajen ganin cewa ya ceto rayukansu daga salwanta kamar yadda suka dinga salwanta a cikin ruwan bagwai. Da wannan abubuwan yasa muke ƙara kira akan Sanata Barau Jibrin Maliya, idan kun zaɓe shi, alkhairin da aka samu a wannan karan za a samu ruɓanyuwarsa a wannan damar da zai ƙara samu. Duba da misali in kuka haɗa da wanda yake neman wannan takara, mutumin nan ya riƙe mukami babba a hukumar TETFund, amma a mahaifarsa ma da take garin Bichi babu mutum ɗaya da zaka nuna wanda ya taimaka, babu mutum ɗaya da zaka nuna wanda ya gina shi ya tallafi rayuwarsa ya zama wani, babu wani ayyukan raya ƙasa da ya kawo a garin kamar yadda Sanata Barau Jibrin Maliya ya kawo ayyukan raya ƙasa a garin Bichi, ya kuma taimaki 'yan garin Bichi, ya kawo harkar ilimi garin Bichi, ya bunƙasa harkar noma a garin Bichi.
Ba wai ga Khalid Fara'a ba, dattijo Sani Garka ɗan Batta shi ma dai ya shigo da yabawa kwamishinan yaɗa labarai na Kano bisa ƙoƙarinsa na haɓaka jam'iyyar ta APC.
Dole in yaba wa kwamishinan yaɗa labarai Muhammad Garba, Auduga Rimi fasu kowa ya samu Muhammad Garba, mai ‘'yan dangwale Muhammad Garba, na Abdullahi Umar Ganduje, Ganduje gandun aiki, na Nasiru Gawuna, na Murtala Sule Garo, na Rabi'u Sulaimanu, tsohon sakataren gwamnati na jihar Kano, Santoriya ta Arewa. Muhammad Garba ya min yi umarni, Abba.
Baba.
Ya ce a yi APC set daga sama zuwa ƙasa, kuma yana kira da jihohi 36, lokal gamban 774, yana kiran mu gaba ɗaya a zazzagawa APC ƙuri'a Bola Tinubu ya ci, sanatocinmu na Najeriya kowa.
Ya ci, sannan 'yan majalisunmu na Najeriya kowa ya ci a ƙarƙashin jam'iyyar APC, aiwa hingin jam'iyyu.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan daga jam'iyyar APC. Jam'iyya ce dai da Miko mai gidan kallo ya shigo da kira ga al'ummar Kano wajen mara baya gare ta domin ci gaba da ayyukan da take yi wa Kanawa.
Wannan transformer da aka samar wa da Kwarin Barka da Sheka Mai Ɗaki, Nasiru Yusuf Gawuna ne ya zo yi mana ta'aziyya, muka yi masa kuka, ya sa mana ita, kuma wacce muka faɗa ɗin Musa Iliyasu Kwankwaso shi ma ya kata, tana can ana yi mata gyara, kuma muna godiya da abin da aka yi mana. Wannan transformer da ya kawo mana Nasiru Yusuf Gawuna, ita muke amfani da ta kimanin wata 6 kenan da suka wuce. Mai girma AA Zaura ya ɗauki nauyin kawo mana ɗauki da falfal da wayoyi gaba ɗaya haɗa mana ita. Kuma muna kira ga in media, dan Allah da Annabi su haɗa kai gaba ɗaya. Wannan tafiya da muke ciki sun razana da mu, suna ta cewa wayya ake muke ta wannan bayanai. Muna so mu ci gaba da aiwatar da ayyukan alheri wannan Dr. Abdullahi Umar Ganduje aiwatar da Nasiru Yusuf Gawuna. Sannan kuma 'yan media forum mu ne musu godiya da kuma su yaɗa manufa ta cewar wannan tafiya da zamu yi ba irin ta baya bace wacce aka yi. To wannan tafiya da za a yi ta mai girma Nasiru Yusuf Gawuna, gwamnan gobe bi iznillahi, a ci gaba da yaɗa mana ita cewar gwamna Abdullahi Umar Ganduje in ya dawo daga Abuja mun ci zaɓen mu.
Wani sai ce duk wannan shekarun da aka kwashe iya kawai transformer kuka amfana da ita a wannan yanki na
Wannan titi da ya shimfiɗa mana hitin daga gidan maza ikai Ringi Road, wannan titi kuma muna daɗa kuma ba da shawara da 'yan majalisunmu a zo a buɗe mana shi, kuma sunan Dr. Abdullahi Umar Ganduje Road za mu sawa gurin.
Ni ko mai gidan kallo kenan wanda fitarsa ke da wuya, sai muka ji wani Jashi M Sale Karwan Kwari na kira ga jagororin gwamnatin Kano da su waiwayi wata hanya da ya ce ta jima tana ci musu tuwo a ƙwarya.
Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma ina ƙara miƙa kokon bara ga mai girma sanata da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan hanya ta mu ta Gwamma, ina kuma sanarwa wannan hanya ta haɗa mazaɓu aƙalla guda 5 a ƙaramar hukumar Bunkure, domin ita kanta Bunkure tana amfanuwa da wannan hanya. Kuma ina kuma gaya wa 'yan adawa cewar ƙaramar hukumar Bunkure ta APC ce tun daga sama har ƙasa, domin in kaga inda al'umma suka yi dafifi wajen taron Alhaji Ubashi, kai abun ba a cewa komai ja'in. Mutane ne suka fito kamar ne inda kasa daga Gwamma, daga Bunkure, daga mazaɓar Gwamma Bono, dukkan an fito ana taron Alhaji Ubashi. Da wannan nake kira ga mai girma ɗan majalisa, ina kuma gaya maka cewar ƙaramar hukumar Bunkure ta 'yan Bunkure ce, kuma za mu kawo APC da yardar Allah, domin abin da mai shanu yake mana a ƙaramar hukumar Bunkure wallahi babu abin da za mu ce sai godiya, sai dai mu ce Allah ya bar zumunci. Kuma da wannan nake ƙara kira da mai girma ɗan majalisa ta wanda zai haɗa ranar Bunkure Kibiya, wanda muke kira zanna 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 zannan ranar zannan alkhairi, da a taimaka mana a zo a duba wannan hanya. Mai girma sanata Kabiru Ibrahim Ga, wannan magana ta haɗa dukkan wanda suke cikin wannan tafiya ta mu ta APC ne albarka. Ni na jashi a matsayina na PA ɗin Abdurrauf, ina kira ga shugabanni na APC da Allah da a zo a duba mana wannan hanya.
To amma Najashi Salan na faɗin hakan ne a gabar da muka jiyo Sallau Tangana godiya ga wakilin yankin Honorable Muhammad Uba Mai Shanu bisa ƙoƙarinsa na kawo ayyukan ci gaba a wannan yanki.
Ina tabbatar da godiya ta da sa albarka ga musamman ɗan majalisar mu Obama Mai Shanu Gurjiya da ya ɗauko mana ɗanmu ɗan mazaɓar Gafan, wani duk local government ɗin Kura mazaɓa 10 suke rubunsa suke son sa. Ina fatan alheri kuma ina godiya chairman ɗinmu Abdurra'u saboda riƙe mutane da yake yana kyautatawa 100%. Musamman muna godewa Professor Yaha Isa da suka duba suka ɗauko ɗanmu ɗan mazaɓar Gafan, saboda haka kalubalen mu 'yan sirin da Gafan ba mu ba ma siyasa ta rigima, mu ba ma neman kowa da fitina, mu so mu nasara muke nema, kuma muna fatan alheri, kuma muna ganin ta 100%, don muna ganin ci gaba ninkin ba ninkin, kuma muna so Allah ya ƙara tabbatar mana da alkhairi bisa dukkan jagororin mu. Ku miƙe tsaye, ku jajirce, kar wani izo ya zazzare muku idanu ya nuna muku shi wai shi wani guri nasa ne, ba wani guri da za a ce ko kawai Bunkura ta ku ce sai abin da kuka ce za a yi. Kuma mu muna nan gudunmawa za mu ba 100% da mu da duk wanda muka san za mu iya gawa. Musamman da muka je taron nan na ranar na jiya, guguwar jama'a da muka gani ba mu san ma farin jinin mu ya kai haka, mu kanmu an malabar Gafa sai a wannan Allah ya nuna mana gaskiya karar ta fito. Yan local government din Bunkura gaba ɗaya inun izabo mana shi, inuna mana, inuna al'umma gaba ɗaya local government din Bunkura uba shi take yi, kuma uba shi za ta yi, babu gudu babu ja da ba.
Sallau Tanga kenan ɗan jam'iyyar APC.
APC da Uzairu Akarami bin Nasu Ƙarfi ke yin mi'ara koma baya dangane da wasu kalamai da ya yi game da ɗan takarar majalisar tarayya na ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam.
Allah ma muna yi masa laifi ina yafi mana, balle mu dan mun yi kuskure akan wani abu. To wannan abu ta huce, ta huce da ni tsakanin da Musa Ilyas Kwankwaso. Amana ce, mu za mu zauna lafiya tsakanin da Musa Ilyas Kwankwaso insha Allah. Kuma ina kira ga matasan karamar hukumar Kura da Garin Malam da Madobi, mu fito kwanmu da kwarkwata mu 2023 mu mara wannan bawan Allah baya. Kuma ina gaya Musa Ilyas Kwankwaso, ka riƙe Alhaji Wada Kura, saboda mutum ne mai matasa, mutum ne jajirtacce, mutum ne da yake son ci gaban ka, tare da Malam Alkasim Ƙarfi. Mutanen nan ya kamata ka tsaya ka riƙe su hannu biyu, su za su kawo maka ƙuri'a ƙaramar hukumar Kura, tare da Mustapha Abdullahi, ciyaman ƙaramar hukumar Kura, jajirtacce, saboda yana yin komai a kanka dan ya ga ka haye da wannan kujera. Wannan matasan na gidanka ka tsaya ka riƙe su, kamar shi Sha'aibu Bala Alo Gundutse, shi ma wannan bawan Allah a tsaya a riƙe shi sosai, saboda yana ba da gudunmawa 100% akan wannan tafiya taka, tare da Anas Ibrahim Uba, shi ma ya kamata wannan bawan Allah a tsaya a riƙe shi hannu biyu, saboda shi ma dukkan wani ya tiritiri ya kai ya kawo yana yi akan wannan tafiya taka, tare da Anas Sa'idu Sheka, shi ma wannan bawan Allah a riƙe shi hannu biyu, shi ma yana tiritiri ya kai ya kawo duk akan wannan tafiya taka. Wa'annan matasa babu abin da ni Uzair Akari bin Nasu zan ce musu sai dai Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Muka zauna da su muka yi maslaha, komai ya wuce tsakanin da Musa Ilyas Kwankwaso. 2023 za mu mara maka baya insha Allah. Mun yi babban rashin ɗan siyasa jajirtacce, mutum mai mutunci, mutum mai kima, wanda isan darajar manya, Hudu Bala Ƙarfi. Ubangiji Allah ya ji kanka, Allah ya maka.
Uzairu Akarami bin Nasu Ƙarfi kenan, matashi a jam'iyyar APC. Daga ƙaramar hukumar Madobi ma dai Hajiya Ai ƙauren mata ce ta shigo da kalaman ƙalubale ga ahalin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya.
Lokacin da kwamishina yake faɗar irin abubuwan nan na irin 'yan Kwankwasiya, ganin sama ake bebai shi ko na tabbatar da abin da kwamishina ya faɗa Musa Ilyasu akan 'yan Kwankwasiya ya fi su sanin waye Kwankwaso, domin shi mahaifarsu ɗaya. Ni ɗin nan Hajiya Ai ƙauren mata na san meye Kwankwasiya. To ina matan jihar Kano 'yan jam'iyyar APC? To ku sai kwata ranar zaɓe sun fara naushe-naushe tun daga yanzu. Kana neman gwauna ka zo kana naushe-naushe da mace.
Wane ne ya naushe-naushe?
Ai su sun san shi.
A ke zaki faɗa ga misali tunda a gaban ki aka yi.
Su sun san shi, shi wanda yi naushe-naushen ya sani, sai ban ma jin tsoron ku in kuka ce da mu kula za mu ce
Amma me yasa kullum kowane lokaci laifin su kuke hanguwa, ba ku hango su me aka yi musu?
Yanzu mu namu gwamnan akan da aka tsayar mana da shi dattijo ne, malami, ina shi ina mace.
Ana ganin kamar hango rashin nasara kuke, kuka zo kuka fake da wannan bayanan.
Su kai sai ga nasara karara ta bayyana, domin waye zai zaɓe ka a jihar Kano kai da mulki har abada? Daman mayan gwauna bai ya gwauna, kuma kwamishina ya faɗa, kuma yau ga gaskiyarsa ta fito. Saboda haka a shirye muke da ku.
Amma me zai hana ga misali ku je ku ringa neman ƙuri'ar al'umma, tunda ana ganin kamar kuna da rauni na rashin cika alƙawurkan da kuka yi wa al'ummar jihar Kano?
Ba abin da mai girma gwauna na jihar Kano bai wa.
Sai dai kuma kalaman Hajiya Ai ƙauren matan sun sha bamban da na Ismaila Murtala Zawa'i, wanda ke cewa jam'iyyar NNPP ita ce mafita ga al'ummar Kano.
A madadin Alhaji Ibrahim Garo Shonikan muke ƙara tabbatawa al'ummar jihar Kano duka kujerunmu na jihar Kano babu ƙwaya ɗaya da za ta sabuce mana da ikon Allah. Duka abin da masharanta za su ko makiya za su suka hana ruwan sha, suka hana lafiya, suka hana hanya, suka hana haƙoƙin talakawa, suka hana haƙoƙin ƴan fansho, waɗannan mutanen da ikon Allah 12 na rana sun faɗi. A Kano Central, Rufa'i Sani Hanga, kai ne sanata da ikon Allah. A Kano ta Kudu, Kawu Sumaila, kai ne sanata da ikon Allah. A Kano ta Arewa, Baffa Bichi, kai ne sanata da ikon Allah. Ranabun Kura Kibiya, Kabiru Alhassan shine wakilin mu na tarayya da ikon Allah. Wannan siyasa ta jihar Kano siyasa ce wacce sai mun yi maganin yan awon igiya. Babu wani mutum da zai je karamar hukumar Rano wai ya hau munbari ya gaya wa Kawu Sumaila magana bayan Kawu ya taimaki rayuwarsa, Kawu ya taimaki magabatansa, ya gaya wa Kabiru Alhassan magana, Kabiru Alhassan ya taimake shi, ya taimaki magabatansa. Wannan tsarin na siyasa lokacin da ake rigimar jam'iyya zamanin Umar Haruna Doguwa a jam'iyyar APC, kai kake cewa da Kabiru Alhassan jarumi, kai kake cewa Kawu Sumaila mai amana, amma yau ka hau duro ka gaya Kawu Sumaila bakan magana ka ce wai ba za ku ba wannan yaron kujera ba. Allah ne yake ba da kujera ba wani ba.
Wataƙila dai taron ne da suka yi ya tsorata ku kenan.
Ba wani tsoro, wa'annan mutane ba su da lissafin siyasa.
Ismaila Murtala Zawa'i kenan, tsohon kansila a tsakar gidan jam'iyyar NNPP. NNPP da daga yankin kudancin Kano, Bilyamin Muhammad Kafin Mai Yaƙi ke nuna takaicinsa dangane da wasu abubuwa da suka faru, wanda ya ce hakan tamkar shure-shure ne da baya hana mutuwa a siyasa.
In nuna alhini na da damuwa ta yanda 'yan jam'iyyar adawa wai suka zo suka fafasa mana banoni, su suna ganin haka nasara ce. Wallahi haka ba nasara ba ce illa faduwar su, mu kuma nasarar mu in Allah ya yarda. Da wannan nake tabbatarwa da al'umma garin Kafin Mai Yaƙi wannan fa nasara ce, musamman matasa, inda muka yi haƙuri muka yadda wannan abin daga Allah ne, mu ci gaba da haƙuri, insha Allah nasara ce. Daga nan nake so in tunatar da mai girma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kafa aiki ya samu.
Jami'in tsaro ya ɗauki bindiga ya harba direban babban mota dirim.
Ya kashe shi har lahira, amma har yau har yanzu wannan gwamnati ta APC babu wani wanda ya fito ya zo ya magana. Kaga kenan tabbacin ba su damu da mutane ba, wanda dama mu irin wannan matsalar ita muke ta so a yi maganin ta a ƙasar mu Najeriya. Alhamdulillah dama ta samu dan girman Allah mai girma Kwankwaso ka fito ka zo ka rarrashi al'umma. Bayan nan ina jinjina mai girma Abdulmumin Jibrin Kofa yanda ya zo garin na Kafin Mai Yaƙi ya sai mana makabarta ta miliyoyin kuɗi, sannan ya zo ya buɗe ofis ɗinmu na 99 Youth Organization filin Idi. Allah ya saka da alkhairi. Sannan ina daɗa jinjina masa yanda ya riƙe Rabula da mai girma Alantiga. Allah ya yi wannan tafiya ta ku albarka, mun ji daɗin haɗa kanku. Bayan nan ina jan hankalinmu na ƙungiyoyin da muke da su a fa ci gaba da haɗa kai, a ci gaba da haɗa kai. Akwai wani yana nan mai famfan fura da nono ya zo ya sa tsitsigunguna na sola, wallahi ba zai sa ba sai gab da zaɓe. Yaudaran mu fa ake so a yi. Kun san wai shi baya siyan rago sai ranar layya, haka taken sa yake, shi baya tarke rago wai sai ran layya. To in Allah da bana ba ma zai samu damar da zai siya ya layya ba, domin kuwa kawo shi mai layya nan.
Bilyamin Muhammad Abubakar Kafin Mai Yaƙi kenan daga jam'iyyar NNPP kudancin wannan jiha. Mu ɗauki kalaman Abdulwahabu Ayuba Oyoyo wanda ya shigo da godiya ga ahalin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu dangane da ƙoƙarin su na ciyar da wannan yanki gaba.
Godiya ta musamman ga shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Honorable Nasiru Ibrahim Matage, ɗan takarar ɗan majalisar jiha a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Godiya ta musamman ga kwamitin nan na Abba Mai Fandisho ko ina Nasiru Ibrahim Matage da kai da Abba Mai Fandisho da kwamitin Abba Mai Fandisho, mu ne muku fatan alkhairi. A madadin Umar Sheikh Tijjani Umar da na'ibinsa Suleiman Inuwa wanda aka tafi garin Gaya, Allah ya ƙara wa sarkin Gaya lafiya, aka je aka naɗa su a matsayinsu na limaman babban masallacin Juma'a na cikin garin Dawaki. Ɗaukakin al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, maza da mata, manya da yara, 'yan boko da dukkanin limamai na Hamsu Salawati da dagatai da masu unguwanni, yanda aka fito aka tafi garin Gaya ƙarƙashin jagorancin turakin Gaya hakimin Dawakin Kudu, Allah ya ƙara maka lafiya, muna godiya. Ni Abdul Wahab Ayuba Oyoyo Baba, ni ma ina daɗa bangajiya ga ɗaukakin al'umma, manyan 'yan boko da manyan 'yan kasuwa da dukkanin ƙungiyoyin matasa.
Abdulwahabu Ayuba Oyoyo kenan a jam'iyyar APC, shi kuwa ɗan takarar majalisar jiha na jam'iyyar AA, Honorable Aminu Muhammad Adam jiyo shi muka yi na wasu kalamai dangane da masu ganin baikensa a siyasa.
Ni na faɗa duk sanda muka yi magana a turo masu ilimi. Amma ba a turo maka yankan garaya a siyasa ba. Na farko ni wannan tsari na Kwankwaso, ai inda demokuraɗiyya ake irin wanda ta amsa sunanta demokuraɗiyya, ai Kwankwaso bai dace ya amsa sunansa ba. Misali, nan ta kowa ya sani APP ya fara. Baba Musa Gwadabe da mai girma Alhaji Hamisu Musa, Allah ji kansa, suka ɗauko shi. Ya ya ƙare da su? Ƙarshe shi kansa Baba Musa Gwadabe ɗin sai da ya raba shi da jam'iyyar. 2003 ya zama mai kambari ika da jam'iyyar saboda rashin mu'amalarsa. Banda wannan 2011 aka zo manyan garin nan suka shiga aka tattaka ta kan wasu musosu abin nan izo izama ƙarshe izo ya durƙusar da mutane. Ƙarshe aka kafa APC ije ya faɗa. To banda wannan ma ita kanta wannan mai kayan gwarin, ai ina ga maka ana gama zaɓe za a fara tattalin danya tsakaninsu da su Boniface, domin Boniface shine mai jam'iyyar.
Me laifi da an canza jam'iyya tunda ana ganin duka kuna yi 'yan siyasa?
Ka san miciji ne da baya ramin kansa. Ai in ni Rabi'u da sai ka je wannan kwankwasiyar ka je kai mata rijista, su makafin sai su biyo ka. Ai tun da ake a arewa babu wanda siyasa demokuraɗiyya ta yawa rana irin Rabi, babu wanda kuma ya wargaza ta kamar.
Ɗan takarar majalisar jiha kenan a jam'iyyar AA, Honorable Aminu Muhammad Adam. Muleka jam'iyyar ADC da muka jo Nafi Alhassan Ɗorayi na fayyace nagartar ɗan takarar gwamnan Kano a wannan jam'iyya.
Kira ga al'ummar jihar Kano, kasancewa tunda muka da mulkin demokradiyya mun ga gwamnatoci daban-daban, har yanzu kuma al'umma suna buƙatar wato su samu roman demokradiyya yadda ya kamata, su amfana, su san me mulkin demokradiyya, su ji shi a jikinsu, su gan shi a aikace. To yasa nake kira ga al'ummar jihar Kano a wannan karan lalle ya kamata mu yi tunani, tunda daman abin da al'ummar jihar Kano suka jima suna nema yanzu to ya samu, su samu wato shugabannin da za su tafi da su bisa tsari na addini. Su ne irin su Malam Ibrahim Khalil, wanda Da kowa sananne ne ya jima a wannan layi, kuma alhamdulillah bisa shugabanci da ya ta bayarwa an ga yadda aka sami yanayi mai kyau a irin shugabanci da ya bayar na kungiyoyi da ya riƙe, musamman ƙungiyar wato malamai ko kuma majalisar malamai ta jihar Kano.
Abokan hamayyarsa da suke takarar gwamnati shi ana ganin su kamar ƙwararrun ma'aikata ne na gwamnati, sun san aikin gwamnati. Baka ganin wannan zai iya zama wa malam tasgaro?
A gaskiya babu wani tasgaro, mutumin da yake mai ilimi kuma ya san jiya ya ga yau ya ga abubuwa kuma mai bincike manazari.
Nafi'u Alhassan Ɗorayi kenan daga tsakar gidan jam'iyyar ADC. Duka dai hakan na zuwa ne a gabar da ɗan takarar gwamnan jihar Kano na jam'iyyar ADP, Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ke ci gaba da ziyarar aiki ga ahalin ƙaramar hukumar birni, har ma muka jiyo shi na wasu jawabai yayin ziyarar da ya kai yankin Tukuntawa a dai wannan ƙaramar hukuma.
Lokacin da muke yaƙin neman zaɓe, wannan hanya tana cikin wurin da ba alkawari ne ba, amma a zuciyata ne wa Allah alkawarin ya bani ikon yin ta, domin kamar yadda na faɗa a baya, tun muna yawo a keke aka zo ake hawa ɗan acaɓa, ake hawa babur, aka fara shiga mota. Wannan hanya hanya ce da muke binta. A don haka yau muka ɗauko inspection na wannan aiki da ake. Tuni wani ya taso daga hauren wanke ya zo masallacin Juma'a satin da ya wuce, an fara wani daga inda wancan ya tsaya ya zo ƙarshen Jambulo bayan kasuwa. Yau kuma da ikon Allah da girman Allah wannan da ake yi zai taso daga can bayan Jambulo ya taho ta wurin AA Rano, ya tsallako ya biyo ta wannan waje ya dangana da gidan zu. Muna fatan irin wannan da ma wasu ayyukan suna cikin ayyukan da za mu zo mu yi a cikin gari. Akwai wanda zai tashi daga Shahuci ya tafi ta Maɗatai, ya bi ta Zango, sannan ya bi ta Ƙofar Wambai, ya fita ta cikin wurin masallacin Idi. Shi ma ana nan za a fara. Mun ɗauki asalin master plan a cikin blueprint ɗinmu na dukkanin hanyoyi da suke Kano, wanda wannan dalili ne yasa a cikin blueprint ɗinmu muka ce za mu ƙirƙiri ministry ko agency wacce take kula da raya birane.
Ɗan takarar gwamnan Kano kenan a jam'iyyar ADP, Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.